Mutum ɗan shekara 75. Haba, me muka yi musu? Me aka yi saboda Allah? Shekara 75. Kawai abin da muke tambaya, me yayi? Mutum ne shi, kila ya yi mistake, ya yi wani abu kuskure a wani guri, a zo da shi gaban alkali, ka yi kuskure kaza kaza, a yi mishi hukunci kenan.
Ana zargin Sheikh Khalifa Zaria ya rasa ransa a hannun hukumar farin kaya wato DSS sakamakon azabtarwa da cin zarafi. Sheikh Khalifa Zaria ya kwashe sama da kwana 100 a hannun hukumar DSS bisa zargin karɓar naira miliyan 2 daga hannun wani muridinsa domin a yi masa addu'a. Wannan muridi kuma an ce yana cikin sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya. An ƙi sakin shehin malamin, sannan an hana iyalansa ganinsa tsawon wannan lokaci. Yanzu kuma sai ga labari yana yawo a kafafen sada zumunta cewa saboda azabtarwar da DSS suka yi wa shehin malamin, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumar DSS ta kashe Sheikh Sani Khalifa Zaria ta hanyar cutarwa kamar yadda ake zargi. Idan wannan zargi ya tabbata, wannan hukuma ba za ta ji da daɗi ba. Ta yaya za ku kama mutum saboda kawai ana zarginsa da alaƙa da wani soja da ake zargin yana cikin waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki a gwamnatin Tinubu? Shin alaƙa ta Tinubu da Sheikh Yahaya Jingir da ke ɓangaren Izala ya sa muna ganinsa a matsayin mai safarar ƙwayoyi ne? A'a. Saboda haka ku sake Sheikh Sani Khalifa ko ku faɗa mana gaskiyar kisan gilla da aka yi masa a ƙarƙashin hukumar DSS.
Ku saurari yadda zaman shari'a ya kasance tsakanin gwamnatin tarayya da Sheikh Khalifa Zaria a ranar 25 ga watan Fabrairu shekarar 2026.
Amma ba za a ci gaba da ajiye mutum yau kwana 70, mutum ɗan shekara 75. Haba, me muka yi musu? Me aka yi saboda Allah? Shekara 75. Kawai abin da muke tambaya, me yayi? Mutum ne shi, kila ya yi mistake, ya yi wani abu kuskure a wani guri, a zo da shi gaban alkali, ka yi kuskure kaza kaza, a yi mishi hukunci kenan. A ci gaba da wannan kadiya da muke kai, shi mai girma alkali ya matsar da wannan shari'a zuwa Alhamis ta sama, that is 5 ga wata kenan. Dalili kuma saboda waɗanda suka, wato waɗanda muka kai ƙara mutum huɗu, duka sun yi showing appearance kuma sun yarda cewa, amma wanda babban wanda aka yi magana a kai shine su ne DIA, sun ce shi malam yana hannun DSS, kuma DSS a ruling da aka yi a kan su kawo malam. To yau da muka dawo din kuma an zo su ba su yi showing appearance ba, sun faɗi wasu uzuri wanda kotu ta kalla ta ga cewa tunda ana so a yi adalci ne, to ana buƙatar kowa ya zo. DSS ɗin in sun zo, mai yiwa da su faɗi wani dalili da ya sa su suke riƙe da malam, to kuma shine zai iya sa kotu ta yi adalci. To wannan shine abin da muke ciki yanzu, kuma insha Allah za mu muna jira ranar sai a zo a yi.
Me kuke gani dalilin da ya sake ta kwan gaba kwan baya akan wannan shari'a, an gagara kaiwa ga inda ake
To kamar yanzu shi mai shari'a, ɗaya daga cikin dalilan da ya ba da cewa daga a jira lokacin saboda a ba da wannan uzurin ne. Su idan DSS suka zo, za su iya yin bayani menene ne mutumin nan yayi da ba a so a zo da shi gaban kotu a yi mashi hukunci. Dole duk wani laifi a ƙasar nan gaba ɗaya iya akwai ƙarƙashin doka yake. Saboda haka shi yasa muka zo kotu. In an zo kotu da shi, in ma DSS ɗin ne kamar yadda alƙali ya faɗa, in ma kowaye, ka zo ka ce ga dalilin da ya sa na riƙe shi, shikenan sai kotu ta duba, eh, kana da dalilin, shikenan sai a yi magana. Amma ba za a ci gaba da ajiye mutum yau kwana 70, mutum ɗan shekara 75. Haba, me muka yi musu? Me aka yi saboda Allah? Shekara 75.
Kawai abin da muke tambaya, me yayi? Mutum ne shi, kila ya yi mistake, ya yi wani abu kuskure a wani guri, a zo da shi gaban alkali, ka yi kuskure kaza kaza, a yi mishi hukunci kenan. Ai shine magana abin da muke kenan. Ba mu da ta magana ai, da muna da magana ai tuntun mun yi magana, ta rage wurin alkali ne, kuma ya faɗi abin da yake buƙata a yi, shi za a yi insha Allah. A yi haƙuri, yawwa.